Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 25. Amma yanzu na san ya zama mata dole ko don yunwar cikinta. Don na san cewa ko nawa ta fita da shi zai ƙare. Bare ma babu abin da ta tafi da shi. A ƙarshe ke ma inna ina son ki ɗauki hankalinki akan ni da mijina, idan ba haka ba kawar da ke ba komai bane a wajena. Sosai inna ta kafa Sailuba da ido ta kasa cewa komai sai hawayen da take ta famar shi tata a idanuwanta. Wai 'yar da ta riƙa tun tana 'yar kwanaki a duniya, ta ci kashinta ta ci fitsarinta, ta sha baƙar wahala akan ta, yau ita ce ta mayar mata da ɗa sallamamme. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Ana haka MD ya shigo hankali a tashe, domin jikin na Ammi babu daɗi, nan ya samu abin da ke faruwa. Wai Baffa ya kori Maryam a gidan, abin da MD bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Duk tsananin azabtuwar da suke a filin daga shine fashewa da kuka. Yau sai gashi ya fashe da mugun kuka, zuciyarsa ta yi wani irin rauni. Me yasa da ya kore ki baki jira na dawo ba? Me yasa zaki min haka? Ina kika tafi? Baki san cewa ke ce rayuwata ba, ke ce farin ciki na? Dan Allah ki dawo farin ciki na, ya faɗa yana kuka warjajan. Sai dai kuwa ka mutu, don ina mai tabbatar maka wannan yarinyar ta yi nisan da ita da gida har abada. Ta riga ta yi nesa da gida, ha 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 ha, ta saki wata muguwar dariya. Sai MD bai kula da ita ba sai da ta yi wannan maganar sannan ya san tana wajen. Ai kuwa wani irin kukan kura ya kanta kamar mayunwacin zakin da ya shekara babu abinci. Tana ganin haka ta miƙe da wani irin sauri don tseratar da kanta. Sai dai ina, ba fa dukan wasa Maryam ta yi mata ba don har ta targaɗa mata ƙafa. Hakan ya sa MD ya cin mata ya rufe ta da wani irin matsiyacin duka. 'Yan wajen faɗi suke, kashe tsinanniya, ai wannan shine hukuncin mai raba ɗa da mahaifi. Matsiyaciya, ke ba mutuwa ba amma kina neman raba yarinya da asalinta, Allah ya yi wadaranki. Duk abin nan inna tana kallo amma ta kasa hanawa saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Sai Baffa ne ya sauko da gudu sakamakon jin kukanta na neman taimako. Ganin irin fitinannen dukan da MD yake wa Hajiya Sailuba ya sa bai san sanda ya yi kansa ba, ya sa dukan ƙarfinsa ya ture shi daga kusa da ita. Amma ko gizau MD bai yi ba, hakan ya sa Baffa ya ɗauke shi da wani mugun mari wanda babu tantama sai da ya ji wa hannunsa ciwo sakamakon ƙarar da ya yi, don ji ya kamar ya mari dutse. Cak MD ya tsaya ya ɗaga ƙwallo da yake yi da Hajiya Sailuba sakamakon marin da Baffa ya masa. Abin bai ɗaga masa hankali ba sai da Baffa ya bashi takarda da biro ya ce, "Na tambayi Malam Babba ya tabbatar min da cewa an riga an ɗaura aurenku da Maryam, don haka sake ta, don ɗana ba zai zauna da shegiyar ma." Baffa! MD ya katse shi da wani irin ruɗaɗɗen yanayi. Kafa Baffa ya da ido ya ce, "Ko duka na za ka yi? Na ce duka na za ka yi kake bin wannan banzan kallon?" "I, dukan ka zai yi Amadu," Inna ta bashi amsa cikin muryar kuka. "Wallahi Amadu ka yi asara tunda har kake wasa da addu'a da har wannan makirar matar ta yi galaba a kanka. Wallahi ka bani kunya." Ta faɗa tana gursheken kuka sosai, kukanta yake taɓa ransa, yana jin wani iri a can ƙasan zuciyarsa. Sai dai kuma yadda yake ji a ransa da ran Sailuba ya ɓaci, gwanda na Inna ya ɓaci. Ya bi ta ya rarrashe ta. Hakan ya sa mai da hankalinsa kan MD yana faɗin, "Ungwanan wallahi sai ka sake ta. Wallahi ya sake ta sai ka saki Sailuba ko na tsine maka albarka." Inna ta faɗa tana huci sannan ta ci gaba da faɗin, "Maza je ka nemo matarka Muhammadu, ka yi nisa da ita. Nisan da zai nisanta wannan uban banzan da ita. Ina so ka yi nisan da ko a lahira sai tsananin rabo ne zai sa ya ganta. Tunda shi ya wulaƙantar ya wofantar akwai masu so." Jin an ce matuƙar MD ya saki Maryam ita ma sai an sake ta ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. Tabbas hakan zai iya faruwa tunda a yarjejeniyar da suka yi da boka babu musu wa mahaifiyarsa. Ta ya ma aka yi ta manta wannan? Ba zai sake ta ba kamar yadda kika gindaya sharaɗi inna. Amma hakan ba zai taɓa hanawa ta zama gawurtacciyar karuwa. Ɗas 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 MD ya ɗauke ta da wani irin fitinannen maruka har guda uku. Kafin ya yi mata wani irin hauri a gefen ciki ya fita a guje yana hawaye. Duk inda yake tunanin ganin Maryam ya je amma babu ita babu labarinta. Ƙawayenta kuwa a gabansu komai ya faru bare ya bincike su. Haka MD ya riƙa yawo kamar mahaukaci, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ko gidan bai waiwaya ba, a nan cikin motarsa ya kwana a gefen titi. Haka ma inna yadda ta ga rana haka ta ga dare, kuka kuwa ta yi shi babu adadi. Tashin hankali iya tashin hankali, tunda take bata taɓa tsintar kanta a mugun yanayi irin wannan ba. Ammi kuwa sanda aka isa asibiti da ita ta jima da suma bata san wa yake kanta ba. Tuni likitoci suka rufu a kanta don ceto rayuwarta, sai dai yanayin da suka ga bugun zuciyarta ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba. Sai kawai suka yi wanda za su iya suka bar wa Allah sauran hukuncinsa.
Tana fitowa daga gida ganin wasu daga cikin danginta sun biyo ta yasa ta taka da mugun gudu. Hakan ya sa wasu suka rufa mata baya, sai dai tana shan kwana ta ɓace musu ɓat. Sun jima suna duba ta har kusan awa guda kafin su haƙura su koma gida su bi sahun masu la'antar Hajiya Sailuba. Ita kuwa tana ganin sun bar wajen ta fito daga inda ta ɓuya. Acaɓa ta tare ta ce ya kai ta tasha mafi nisa da wannan garin. Hakan ya sa da ya tashi sai ya bar garin gaba ɗaya da ita ya kai ta wani ɗan ƙauye. Hakan ne ya sa ko da MD ya riƙa bin tashoshin babu wanda ya samu ya ce ya ganta. Tashin hankalin da MD ya shiga ba ɗan kaɗan ba ne cikin kwana da wuni ɗaya tal har ya yi wani irin rama. Babu natsuwa ko kaɗan a tare da shi. Inna ma kasa zaman gidan ta da ta ga an yi kwanaki 2 ana neman Maryam. Babu ita babu labarinta, sai ta ji sam ba za ta iya zama a wannan gidan ba. Don haka ta tattara nata ya nata ta koma can garinsu cikin tsananin ɓacin rai. Sai da aka shafe sati guda ana cigiyarta, amma hatta gidajen yaɗa labaran ma babu wani nasara. Baffa kuwa tuni Hajiya Sailuba ta janye shi, babu ruwansa da wata Maryam. Tun da ya wannan tijarar bai sake tuna ya yi wani abu ba, domin yana tafiya ne a bisa jagorancin da umarnin Hajiya Sailuba. Ta fannin bokanta kuwa likafa ne ya ci gaba domin ya dakatar da ita daga mu'amala da mijinta na sunna, sai shi yake son mai da ita dokinsa. Lokacin da mai mashin ya sauke ta, 1000 ta ɗauko ta bashi, yana ƙoƙarin ba ta canji ya ga ta juya ta wuce. "Hajiya, canjinki." Hannunta kawai ta iya ɗaga masa ta wuce tana taku da ƙyar ta ƙarasa jikin wata mota da ta ji ana faɗin saura mutum ɗaya. Ana faɗar sunan garin, tunda take ma bata taɓa jin sunan garin ba ta faɗa cikin motar ta zauna. Ta haɗa kanta da gwiwarta tana wani irin kuka mai cin rai. Tun tana tsiyayar da ruwan hawaye har shekkarta ya fito, yayin da wasu suka riƙa tausaya mata. Har suna rarrashin ta zan a zaton su mutuwa aka yi mata. Sai masu ganin ta takura musu. Haka suka ɗauki dogon lokaci suna tafiyar da sallah da cin abinci kawai ke tsayar da su. Yayin da ita ko ruwa ba ta iya sawa cikinta ba, sai dai sallar suka tsaya yi, ita ma ta sayi ruwa ta wanke jinin Ammi da ya ɓata mata jiki saboda ta yi sallar. Haka dai suka yi ta tafiya har tsayin wuni guda ba ta sa wa cikinta komai ba. Lokacin da motar su ya tsaya a tashar da kowa zai sauka, ita ma fitowa ta yi tana karewa ƙatuwar tashar kallo. Mutane kowa harkar gabansa yake, wani waje ta hango an rubuta masallacin mata. Can ta nufa ta yi alwala ta shiga ta yi sallah, bayan ta idar da sallar ne ta ɗaga hannuwanta da nufin yin addu'a. Sai kawai ta fashe da kuka ta kasa yin addu'ar. Wata mata ce ta matso kusa da ita ta dafa ta ta ce, "Haba baiwar Allah. Tunda muka taho a mota kike ta kuka, kuka yana kore damuwa. Amma idan yayi yawa yana da mugun illa. Don Allah zan roƙe ki, idan kin tsinci kanki a cikin wannan halin ki yawaita karanta Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Insha Allahu za ki samu sauƙi. Sannan ki yawaita salatin Annabi da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za ki ji damuwarki ta ragu." Cikin wani irin yanayi ta ce, "Na gode." Cikin wani irin yanayi sai da wani irin tausayinta ya kama matar har ruwan hawaye ya cika mata gurbin idanuwanta. Ta yi saurin maida su. Nama da gurasar da ta siyo ta miƙo mata don ta lura tun da suka taho banda kuka babu abin da ta ci. Girgiza masa kai ta yi don a yadda take jin ta babu wani abin da zai samu gurbi a cikinta. Babu irin rarrashin da matar nan bata yi mata ba, amma ta kasa cin komai. Ba ƙaramin tausaya mata ta yi ba, duk ta fi zargin ko mutuwa aka yi mata. Boka na ta burin ya cika kamar yadda ka ce, a bar ta ta samu abin da take so, to ta samu, boka saura ni. Haha, boka ya kece da wata mahaukaciyar dariya ya ce, Zakiya na kenan. Ba ki san cewa ke ce cikamakon duk wani nasara nawa ba? Za ki yi nasara Zakiya, za ki samu duk muradinki amma da sharaɗi. Menene sharaɗin boka? Sharaɗin shi ne, dole mu yi wannan abin da muka saba na tsawon wata 2 kafin a rusa duk wani shiri nata, banda na wannan 'yar. Gabanta ne ya yi wani irin mugun faɗuwa ta kafa boka da ido cikin tashin hankali, yayin da shi ma yake kallon ta cikin fargabar kada ta ƙi amincewa. Amma na ga boka ka ce an gama wannan lamarin. Sai dai kawai na zo da buƙatata a biya min. I da haka na ce, sabon buƙatar da kika zo da shi ne kin bincike ya nuna sai an yi hakan na wajen wata 2. Ina shan baƙar azaba boka. Ko lahira kike nema sai kin ci wuya bare duniyar da kika samu daga kwance. To shi kenan boka, amma don Allah ka yi min a hankali. Murmushi ya ce, an gama Zakiya ta. Har ta miƙe za ta tafi ya ce, ina za ki, ai yanzu za mu fara ko? Ya faɗa yana zaro mata abinsa dai wani irin kumburi sai da ta rintsa idanuwanta da ta ga wannan abu. Sai da ya soma neman ta ta gaba wanda har ta samu da ƙyar ta ce, ba fa ta nan ake yi ba. Shi ma cikin wani irin yanayi ya ce, eh na sani, don Allah ki bar ni na ɗan rage marata ciwo yake. Matata ba ta nan ina cikin damuwa da buƙatuwa. Ya faɗa yana sauke wani mugun numfashi kafin ya ci gaba da sassaƙar ta da sauri kuma da iya ƙarfinsa. Sai da ya samarwa da kansa natsuwa kafin ya koma neman ta ta baya. Wa iyazu billah. Ranar Hajiya Zakiya ta ga masifa don kasa tafiya ta yi. Sai aljanunsa ya saka suka maida ta gida, wannan kenan.
A can ɓangaren Inna kuwa, ko da ta koma gida bata haƙura da sawa a nemo mata Maryam ba. Sannan ta haɗa da roƙon Allah akan ya tsare mata jikarta a duk inda take. Kuka kuwa da ana gajiya da shi ya ci a ce ta gaji. Daga tashar nan wata tafiyar ce doguwa suka niƙa kafin su sauka kowa ya kama gabansa. A nan ne idonta ya raina fata, ga uban gajiya, ga ƙishi, ga yunwa, ga barci. Suna sauka kowa ya kama gabansa. A nan ne idonta ya raina fata. Ga uban gajiya, ga yunwar da ya addabe ta, ga ƙishi, ga tarin baccin da bata samu ta yi ba. Haka ta ci gaba da bin wajen da kallo tana tunanin inda ya kamata a ce ta nufa. Tunda take bata taɓa yin tafiyar da ya kai tsayin haka ba. Asali ma ita daga makaranta sai gida. Sai kuma idan ta kai wa ƙawayenta biyu ziyara, wato Maryam da Halima. Ganin cewa zaman ba zai kai mata ba ya sa ta tashi ta kama hanyar fita daga tashar. Cikin tsantsar damuwa, ga idanuwanta sun yi wani irin luhu-luhu na tsabar gajiya da yunwa. Tafiya take tana tunanin inda ya kamata ta dosa. Ba ta da kowa, ba ta san kowa ba, ba ta san inda za ta nufa ta tsira ba. Haka nan ta kama magana ita kaɗai. Ko da a ce abin da Mama ta faɗa a kanki gaskiya ne, hakan ya fi min kwanciyar hankali akan a ce wannan fajirar ce uwarta. Ta sani ƙaddara ce ta samar da ita, mummunar ƙaddarar da ba ta da ikon daƙile ta. Haka nan ta ji zuciyarta ta yi tsinkewar da bai yi tun faruwar abin ba. Take ta fashe da wani irin kuka wanda yake tahowa daga can ƙasan zuciyarta. Allah ga ni gare ka, Allah ka duba ni ba don halina ba. Allah ka yafe min, Allah ka yafe min, na cutar da ke Amina, ban miki biyayya ba. Ki yafe min don Allah Amina. Ta ja kalmar tana ta ƙarshe tare da fashewa da wani irin fitinannen kuka mai cin rai. Dan dole ta durƙushe a wajen tana rizgar kukanta mai rai da lafiya. Ta jima sosai a wajen kafin ta miƙe ta ci gaba da tafiya tana kuka. Ganin yunwa na neman yi mata illa ya sa ta nemi wajen mai shayi ta ce ya sa mata ruwan Lipton a leda tare da ƙwai guda biyu. Gudar 1000 ta bashi, ya ɗauki kuɗinsa ya bata canjin. Tsabar yunwar da take ji haka ta riƙa shan Lipton ɗin yana ƙona mata baki, ta shanye ta cinye ƙwan. A take ta ji wata 'yar nutsuwa ta kama ta, haka ta ci gaba da tafiya tana kuka tana magana kamar wata taɓaɓɓiya. Muhammad, don Allah kar ka bar Maryam ta shiga duniya, don Allah ka nemo ta duk inda ta shiga a duniya. Ka tabbatar mata da cewa ita ɗin cikakkiyar 'yar halak ce mai cikakken gata, ita ɗin ɗiya ce ga Baffa Abubakar. Don haka ta sa a ranta wata ƙaddararren al'amari ne ya gifta mata, wanda ba mu da ikon daƙile shi. Don Allah ka ce ta kasance mai yi min addu'a bayan raina. Abu ne mai wahala in tashi Muhammadu, na ji fa abin da likita ya ce. Ba ya ce zuciyana ya tsage ba. Sosai MD ya razana da jin abin da ta ce, dama ta farfaɗo ta ji abin da yake faɗa kenan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fashewa ya da wani irin fitinannen kuka ya kasa magana. Murmushi Amma ta kamo hannun MD ta ce, haba Muhammadu. Yanzu dan Allah idan ka yi kuka kuma Nasar ya yi yaya, kana so Maryam ta yi ta kuka? Dan Allah ka zama jarumi, haba soja na. Ta faɗa da wani irin salon da ya sa MD yana hawaye yana wani irin murmushi. Ita ma murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, ko kai fa Muhammadu ɗina. Dan Allah kar ka bari su yi kuka, na san ba su da wanda ya fi ka gata. Sai kuma Inna. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.